Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ɗan wasan Faransa Karim Benzema ya shirya baro ƙungiyar Al Ittihad ta Saudiya, inda ɗan ƙwallon mai shekara 36 ke ganin yana da damar komawa Ingila. A nasa hasashen, ya nemi zuwa Arsenal ko Chelsea. Kocin Manchester City Erik ten Hag na nazarin ganin cewa ya ɗauko ɗan wasan Ajax mai shekara 21 Brian Brobbey. Ɗan wasa Matthijs de Ligt na shirin barin Bayern Munich a wannan kaka, daidai lokacin da Manchester United ta nuna tana son ɗan wasan mai shekara 21. Ɗan wasan Spaniya Aymeric Laporte da ya bar Manchester City zuwa Al Nassr a kakar da ta gabata, ya ce akwai 'yan wasa da dama da ba sa jin daɗin zamansu a Saudiya. Ɗan wasan gaba na RB Leipzig Benjamin Sesko mai shekara 20 na nadamar barin ƙungiyar kan fam miliyan 43 kamar yadda yake ƙunshe a yarjejeniyarsa daga wannan kaka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta yi watsi da ta inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta kan ɗan wasanta mai shekara 33 Kieran Trippier. Trippier ya nuna matuƙar damuwar komawa Bayern Munich a wannan Janairu idan aka cimma yarjejeniya da ƙungiyar tasa. Newcastle United ta kuma yi watsi da tayin tafiya zaman aro kan ɗan wasan Ingila Callum Wilson daga Atletico Madrid, amma tana iya sayar da shi kan yarjejeniyar dindindin. Shi ga tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Manchester United Jose Mourinho na tattaunawa da Al-Shabab ta Saudiya. Ɗan wasan baya na Brazil Casemiro ya shiga rashin tabbas kan makomarsa a Manchester United idan kakan nan ta ƙare, bayan da ƙungiyar ke ganin cewa abu mafi dacewa shine ta sayar da ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton za ta jinkirta kan ɗan wasan Mali mai shekara 31 Abdoulaye Doucouré da ake alakanta shi da ƙungiyar Al Ettifaq ta Saudiya a ƙoƙarin maye gurbin Jordan Henderson na Ingila mai shekara 33 da ya je Ajax. Newcastle United da Borussia Dortmund na ƙoƙarin sayan ɗan wasan Faransa mai shekara 18 Desire Doue daga Rennes. Kocin Arsenal Mikel Arteta ya sanyaya gwiwar magoya bayan ƙungiyar a cinikin sayan ɗan wasan Brentford mai shekara 27 Ivan Toney. Ita ma Aston Villa ta gabatar wa Middlesbrough sabon tayi kan ɗan wasanta mai shekara 21 Morgan Rogers. Manchester City kuwa na son kawo ɗan wasan Brazil Savio da ke zaman aro a Girona daga Troyes. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son aiwatar da garan bawul a ƙoƙarin inganta tsaron bayanta, matakin da ke nuna ɗan wasanta Harry Maguire na ƙasar Ingila mai shekara 30 da Victor Lindelof na Sweden mai shekara 29 za su iya barin ƙungiyar idan aka samu tayi mai gwaɓi a kansu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta gabatar da tayi fam miliyan 30 kan ɗan wasan Fluminense mai shekara 22 da ke buga tsakiya Andre. Ƙungiyar ta ce tuni ta daidaita tsakaninta da matashin ɗan wasa na Brazil. Kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lisbon Ruben Amorim ya ce dole ne Chelsea ta amince da yarjejeniyar biyan Euro miliyan 100 na sakin ɗan wasan a cinikin tsarin ƙa'idojin daidaitawa da ɗan wasan Sweden mai shekara 25 Victor Gyökeres, muddin suna son cinikin ya daidaita. Ita ma West Ham na cikin ƙungiyoyin da ke farautar ɗan wasan tsakiya na Manchester City Kalvin Phillips, kuma ƙungiyar na fatan nasara a rige-rigen siyan ɗan wasan mai shekara 28 daga Ingila. Manchester City na da yaƙinin dawo da ɗan wasan Tottenham da Spaniya Pedro Porro mai shekara 24 da kuma na Aston Villa da Brazil Douglas Luiz mai shekara 25 kan yarjejeniyar da ta ci musu fam miliyan 200. Aston Villa ta shiga zawarcin ɗan wasan Middlesbrough Morgan Rogers mai shekara 20, inda koci Unai Emery ke nuna matuƙar matsuwa don ganin ya daidaita matashin na Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United na duba yiwuwar cimma yarjejeniyar dindindin ɗan wasan Tottenham da ke zaman aro Joe Rodon mai shekara 26. Ƙungiyar Lyon ta Faransa na ƙoƙarin sayan ɗan wasan Netherlands mai shekara 26 Arnaut Danjuma, wanda ya tafi zaman aro a Everton daga Villarreal. Mai buga tsakiya a Everton Amadou Onana na iya komawa Arsenal a cewar raɗe-raɗi, sai dai kocin su ya yi watsi da batun ɗan wasan na Belgium mai shekara 22. Ɗan wasan gaba a Italiya Moise Kean mai shekara 23 na gab da tafiya zaman aro daga Juventus zuwa Atletico Madrid.